Na farko, Sahihu Muslim, aljuzul awwal, hadisi na 1162, hadisi ne na Umar, wanda Umar ya ruwaito kenan. Yace: siyamu yawmi Arafa ahtasibu ala Allah ay yukaffira sanata allati qablahu was sanata allati ba'dahu. Cewa shi azumin ranar Arfa in ka yi shi, to shekara guda da ta wuce an yafe maka duk laifin da kai na shekara, kuma nan gaba ma sai ka yi shekara guda, duk abin da kai kayi a bonus an yafe maka. Kai, saurara ka ji malam. Manzon Allah kadai Allah ya taɓa ma wannan, shi ma kuma dalili Allah ya wanke kirjinsa, ya san bai sha'awar sabo kwata-kwata.
Gaskiya ne.
Shi yasa aka ce mashi inna fatahna laka.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Kaji, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Shi tun daga farko ne, shi ba magana shekara ɗaya bane, daga farkon rayuwarsa har zuwa ƙarshe Allah ce ya yafe masa komai.
Gaskiya.
Dan mi? Saboda Allah ya riga ya yaye ƙirjin shi, ya san ba yadda za a yi ya tuno ma wani laifi. Alam nashrah.
ألم نشرح لك صدرك.
Wa wada'na.
ووضعنا عنك وزرك.
Allazi.
الذي أنقض ظهرك.
Ya isa, iya magana kenan. Saboda haka Allah ya san baya da sha'awar ya laifi kwata-kwata. To don haka shin ibada ana yi ya zama kawai an yafe maka shekara mai zuwa da kuma shekarar baya? Bauta Allah ya tsara. Je ka Suratul Nahl, yace fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin.
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
Wa'bud rabbaka.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Kaji yadda tsarin yake. Wa'bud rabbaka, ka bautatawa ubangijinka, hatta ya atiyaka yaqinu, har mutuwa ta zo maka. Da haka bauta Allah daga nan har a mutu ne, ba magana ka zanna kayi ma jiran bonus kake. In ba aka bi wannan tsarin, zai zama kullum kai akwai shekaru ma da kake bin Allah.
Kwarai.
Saboda na farko akwai shekarar baya ko, to akwai shekara ta gaba. To sadda wata shekara za ta zo kuma ka ƙara yin wani azumin.
Kwarai ku.
In wata shekara ta zo ma ka ƙara yin wani azumin, kai ya zama kullum Allah bin shi bashi kake yi kenan.
Gaskiya ne.
Da haka wannan buɗe ƙofar laifi ne mutum ya saba wa Allah, sannan kashewa mutane zukata ne su ƙi dagewa su yi bauta.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye. Wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samu mai shiryarwa ba a gare shi. Ubangiji, ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi. Ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayen gidansa da sahabbansa da duka waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Yan uwa, kashi na 81 cif cif cikin 100 na warwaran shubuha da martani da raddi da muke aikawa zuwa ga Yahaya dan Masussuka. Wannan mutumi da a kullum muke bayani a kansa don mutane su fahimci wane ne shi, wanda ya ɗauko wata kwangila na ruguje addinin Musulunci ta hanyar ta samuwar kowace irin magana da a iya cewa manzon Allah ya faɗa, ko samuwar kowane aiki da a iya cewa manzon Allah ya aikata sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da sunan takaituwa da Alkur'ani zalla, tare da cewa suna ɗaukan Alkur'ani ne su masa fahimta tasu ta kashin kansu, ba tare da sun koma zuwa ga shi wanda aka saukarwa Alkur'anin ba. A wajen su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya rayuwarsa bai ce komai ba, in ma ya faɗa to maganar bata da wata kima, bata da wata daraja. Iya abin da manzon Allah ya yi shine karatun Qur'ani zalla, wanda ko da haka abin yake to da su ma din sun takaita iya karatun Qur'ani zalla. Amma kuma sai mu gansu a cikin studio, ga majabaki, ga mai fashin baki da bayani game da ayoyin Alkur'ani, wanda waɗannan bayanai suna fitowa ne daga molanka da kuma kirjinsa, kuma ya ce lallai haka Allah yake nufi, kuma ya kira mutane su bauta wa Allah da wannan fahimta da yi wa waɗannan ayoyi. Da aka ce sa wasu suke masa laƙabi da cewa annabin 'yan tatsi ne ko kuma annabin 'yan ƙalaƙato, domin ya hau kujeran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne kuma a lokacin da ya hana manzon Allah ya ce komai game da Alkur'ani. A wannan karo, kamar yadda muka saka muku kuka je, Haɗa Masussuka ya kutsa ne ya ɗauko wani hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani akan falalan azumin ranar Arafa. Azumi ne da ke kankare laifuffuka na tsawon shekara 2, ɗaya wacce ta wuce da kuma ɗaya wacce take gaba. Da aka yi Haɗa Masussuka yake cewa samsam wannan magana bai kamata a faɗa wa al'ummar musulmi ba. Har ma yake jefa wani ƙalubale game da wannan, yake cewa to ai wannan hadisi zai buɗe ƙofa ne ga al'ummar musulmi su sakata, su miƙe sawu, su aikata zunubi.
Buɗe ƙofar laifi ne mutum ya saba wa Allah, sannan kashewa mutane zukata ne su ƙi dagewa su yi bauta Allah.
Saboda jin cewa Allah ya gafarta musu hatta wanda za su aikata ma nan gaba. Wannan shine fahimtar da Yahaya dan Masussuka ya yi wa wannan hadisi, wanda kuma da haka al'ummar musulmi su ma suke fahimtar ayoyin Alkur'ani da hadisai. To.
To da tuni Alkur'ani shi ma kansa ba za su yarda da shi ba. Domin sama da shekara 1400 da ɗoriya al'ummar musulmi sun ci karo da ayoyi da suka fi bayani ma akan falala sama da wannan hadisi. Al'ummar musulmi suka yi imani da abin da Allah ya faɗa, sannan suka yi imani da abin da manzon Allah ya faɗa. Saboda Allah ya ba da shaida bisa abin da zai fito daga bakin manzon Allah, cewa ba komai ba ne face wahayi da Allah yake masa. Ubangiji ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Game da muka faɗa, Alkur'ani cike yake da bayanin falala wanda ma suka ɗar wannan da suka zo koko da ya zo a cikin wannan hadisi, wanda shine manufar wannan zama namu na 81. Zai ba mu dama mu kutsa cikin Alkur'ani mai girma mu kawo ayoyi da suka yi bayani akan falalar gafarar Ubangiji, wanda ma bai takaito zuwa ga shekara ɗaya ko shekara biyu ba ma. Za mu koma cikin suratul Zumar. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ubangiji ya ce ka ce wa bayina waɗanda suka aikata barna, Ubangiji ya ce ka ce da su kada su ɗebe tsammani daga rahmar Allah. Ubangiji ya ce inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, Ubangiji yana gafaran zunubi baki ɗaya. Cewa yana gafaran zunubi baki ɗaya nuni ne ga cewa kowane zunubi da ka aikata Ubangiji zai yafe maka. Sama da shekara 1400 da ɗoriya al'ummar musulmi suka ci karo da wannan aya da ire-irenta wanda za mu kawo nan gaba tare da wancan hadisi. Amma babu wani cikin al'ummar musulmi da ya ce ya fahimci cewa wannan dama ce da aka ba wa al'ummar musulmi su aikata yadda suka ga dama, domin gashi Allah ya ce inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Hakanan ko kun san cewa tun kafin ma mumini ya zo duniya, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labarin an roƙa masa gafara. Kuma wannan roƙo ya fito ne daga bakin annabawan Allah alaihimus salatu wassalam, kuma mafiya daraja mafiya girma cikin annabawan Allah. Ga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Ubangiji ya ba mu labarin sa, qala rabbi ghfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minati. Daga cikin addu'o'i da Annabi Nuhu yayi a rayuwarsa ya ce, ya Ubangiji ka gafarta min, ya Ubangiji ka gafarta wa iyayena guda biyu, ka gafarta wa dukkan wanda ya shiga cikin gidana cikin muminai. Sai ya ce walil mu'minina wal mu'minati, ka gafarta wa kowane mumini namiji da kuma mumina mace. Cewa Allah ka gafarta wa kowane mumini namiji da kuma mumina mace ya shafi muminin zamaninsa da kuma duk wani mumini da za a same shi a doron ƙasa. Kaga tun kafin a samar da al'umma manzon Allah, tuni Annabi Nuhu ya roƙar musu gafara a wajen Ubangiji. Ko tunda wannan aya ta zo cikin Alkur'ani, to ya nuna mana cewa Allah ya karɓi wannan gafara. Tare da cewa wannan aya ta fi sama da shekara 1400 da ɗoriya al'ummar musulmi suna karanta ta, malamai sun yi tafsirin ta, manzon Allah ya yi bayanin ta, amma babu inda wani ya ce ya fahimci cewa wannan aya ta ba da dama ko ta buɗe ƙofa mutum ya je ya aikata zunubi, duba da cewa Annabi Nuhu tuni ya roƙar masa gafara kasancewarsa yana mumini. Haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce rabbana ghafirli wa liwalidayya, ya ce ya Ubangiji ka gafarta min, ya ce ya Ubangiji ka gafarta wa iyayena, inji Annabi Ibrahim. Ya ce walil mu'minina yawma yaqumul hisab, Ubangiji ka gafarta wa kowane mumini ranar da alkiyama za ta tsaya. Wannan kaga ya shafi kowane mumini na zamanin Annabi Ibrahim da wanda za su zo bayan zamanin Annabi Ibrahim. Tuni annabin Allah Annabi Ibrahim ya roƙar musu gafara ranar da alkiyama za ta tsaya. To wannan kaga aya ce ga ta nan mun kawo ta a cikin suratu Ibrahim, wanda annabin Allah Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya roƙar wa kowane mumini gafara daga wajen Ubangiji. Kuma da Allah bai karɓi wannan ba, da kaga Allah bai kawo wannan aya ba cikin Alkur'ani mai girma. Kamar yadda na faɗa koko zan ƙara maimaitawa, al'ummar musulmi sun ci karo da ire-iren wannan aya sama da shekara 1400 da ɗoriya. Babu wani wanda ya ce shikenan za mu miƙe sawu mu aikata yadda muka ga dama, kamar yadda wancan hadisin bai ba da wannan dama ba. Da haka ashe da za a ƙaryata wancan hadisi duba da irin fahimta na Yahaya ɗan Masussuka, to da waɗannan ayoyin su ma tuni za a yi wancakali da su, a yi fatali da su, domin kamar sun ba da dama mutum ya je aikata zunubi kenan. Amma babu wani al'umma daga cikin al'ummatan musulmi da aka taɓa yin su a tarihi da suke da wannan fahimta. Sai Yahaya ɗan Masussuka, wanda dama shi manufarsa shine ba wai ya gina addinin ba, manufarsa shine ya ruguje addini. Za mu koma kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ce fa'alam annahu la ilaha illallah, ka sani cewa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah shi kaɗai. Sai Ubangiji ya ce fastaghfir li dhanbika, ka nemi gafarar zunubinka. Ya ce ka nema muminai gafara, ka nema muminai mata gafara, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Kaga a nan Allah yana umartar manzon Allah da ya nema wa muminai gafara, muminai maza da kuma muminai mata. Kaga wannan aya kamar za mu yadda za mu maimaita, babu wanda ya taɓa fahimtar cewa ta ba mu dama mu je mu aikata zunubi, duba da cewa manzon Allah an umarce shi da ya nema mana gafara a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Kafin mu ci gaba, zan ɗora muku na sauti wanda yake kunshe da wasu bayani akan abin da ya shafi wasu falala wanda kuma aka raba su da addinin musulunci, wanda ya fito ne daga ɗaya daga cikin malaman Tijjaniya.
Abin da yasa za mu kawo wannan sauti saboda za mu yi wani tsokaci akan Yahaya ɗan Masussuka, amma kafin mu yi tsokacin ku saurari wannan sauti.
Shehu Tijjani ce duk wanda ya ansa ɗariƙa na za a ba shi ceton mutane 600,000 tsakanin shi kanshi da iyayen shi da 'ya'yan shi da matan shi da iyayen matan shi. Shehu Tijjani ya ce gaba ɗaya za a baka ceton su. Kuma kana ansan Tijjaniya nan take, Shehu Tijjani ce Annabi Muhammad ya gaya min zai zama zaka zama makocin shi a Jannatul Firdaus, ga gidan Annabi ga gidanka. Sannan kana ansan ɗariƙa nan take za a sa maka stamp, wane ka zama ɗan aljanna, baka ba azaban Allah. Sannan kana ansan ɗariƙa nan take kana ansa, Shehu Tijjani ya ce idan dai ka ansa ɗariƙan Tijjaniya to daga fa lokacin ba ka tashi da zubi ko da guda ɗaya ba, Allah ya riga ya maka gafara gaba ɗaya, baka ba azaban Allah. Sannan kuma idan kana ka ansa ɗariƙan aka baka lazuminka da wazifa kana yi, idan ka zauna a gida da safe kai lazuminka ka fito, duk wanda ya ganka Allah ya mishi gafara, shi ma wanda ya ga wanda ya ganka Allah ya mai gafara, shi ma wanda ya ga wanda ya ganka Allah ya mai gafara, aka hawa 70. Duka wannan darajar ana yin ma 'yan Tijjaniya ne.
A cikin wannan sauti da kuka saurara kun ji yadda ake bayanin falala. To amma a wajen Yahaya ɗan Masussuka wannan tabbas ya tabbata kuma ba abin kushewa ba ne. Amma shin ko kun san menene dalilin sa na ba zai kushe wannan ba? Ba zai kushe wannan ba saboda masu ɗauke da irin wannan fahimta a wajen su Yahaya ɗan Masussuka mutumin su ne. Da haka ba sa zagin sa, ba sa kushe shi, ba sa aibata tafiyar da yake a kai. Da haka a wajen sa waɗannan mutane babu laifi a ƙyale su su yi addinin su yadda suka ga dama. Dama su maɓarnata sukan rufa wa junansu asiri tunda ba Allah suke nufi da ibada ba. Amma ya ɗebe tsammani cewa al'umman waɗanda suke ahlus sunna su ne ba za su ƙyale shi ya sha ruwa ba. Barnar da yake wa addinin musulunci su ne suke ƙoƙari su yi fashin baki su nuna wa al'umma cewa a yi hattara da tafiya irin ta Yahaya ɗan Masussuka da su ɗan gungum da ragowansu. To wannan ɗin yakan masa zafi sosai saboda sun hana shi rawan gaban hantsi ya halakar da mutane. Da haka shi sa duk lokacin da ya samu wata dama, ya samu wata dama da microphone a gabansa, da al'umma ko babu al'umma a cikin studio ko a cikin taro, ba shi da wani saƙo da zai tura wa al'ummar duniya illa ya ga cewa ya ci mutunci da zarafi na al'ummar musulmi, musamman ahlus sunna, tun daga kan malamai magabata wanda suka shuɗe har kawo ga malaman zamanin sa. Da haka abin da ya sake wannan saboda su ba za su ƙyale shi ya batar da al'umma ba, yayin da masu irin wancan fahimta daga cikin ɗariƙun Tijjaniya ba abin da ya dame su da ɓarnar da ya haidan masu suka yake yi, in dai matuƙar za su rufa masa asiri shi ma ya rufa musu asiri, wanda addinin musulunci ba akan haka ya ginu ba. Addinin musulunci ya ginu ne akan cewa duk sanda aka ga barna tana yawo tsakanin mutane, da a yi ƙoƙari a rushe wannan barna, a yi ƙoƙari a yi bayani game da al'umma wato ga akan wannan barna domin al'umma su guje ta. Amma wannan samsam ba shine fahimta irin ta Yahaya ɗan Masussuka ba. Shi abin da ya ɗauka addini shine kawai kowa ya je ya nashi, kar wani ya ce abin da wani yake yi ba daidai ba ne. Da haka yake buƙatar a rufa masa asiri, wanda ya san ba zai samu wannan buƙata tashi a wajen ahlus sunna ba. Ko da ko zai zage su, ko da ko zai gaya musu baƙaƙen maganganu, an san cewa fiye da haka ma al'ummar da suka gabata sun ji daga bakin makiya. Amma wannan bai hana wato addinin musulunci ya tasiri ba, ya yaɗu kuma al'umma su fahimta. A wata aya Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu. Ubangiji ya ce waɗannan da suke dakon al'arshi da waɗanda suke kewaye da al'arshi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labari abin da suke faɗa. Suna cewa wasu ita kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladina tabu. Ya Ubangiji, ka yalwace dukkanin komai ta fuskar rahama da kuma ilimi, don haka ka gafarta waɗanda suka tuba. Ashe kaga dukkan wanda ya tuba ya bi tafarkin gaskiya ya zamanto mumini, to lallai wannan addu'a ta mala'iku tana tare da shi cewa Ubangiji zai gafarta masa. Kamar da muka sha faɗa ko muke maimaitawa a kowane gaba cewa wannan aya ga ta cikin Qur'ani sama da shekara 1400, kamar yadda wancan hadisi gashi nan an rubuta shi sama da shekara 1400. Babu wani cikin al'ummar musulmi da ya ce waɗannan ayoyi da muka kawo da wannan hadisi da ya haɗa masa suka ya kawo yake suka a kai, ba wanda ya fahimci cewa suna koyar da mu mu je mu saba wa Allah ko mu je mu aikata abin da zuciyarmu take so. Illa iyaka waɗannan ayoyi da wancan hadisi da ya haɗa masu suka ya kawo suna nuna mana cewa Ubangijinmu mai yalwar rahama ne, Ubangijinmu mai yalwan gafara ne. Za ka yi aiki kalilan, Ubangiji ya gafarta maka idan ka yi da kyakkyawan niyya. Wannan fa shine saƙon da wannan hadisi yake karantar da mu, domin Ubangiji ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay'in. Rahama ta yalwaci dukkan komai, inji Ubangiji subhanahu wata'ala.
A wani waje Allah ya ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Mai Allah zai yi ne don ya muku azaba matuƙar kun yi godiya kuma kuka yi imani. Da haka ire-iren waɗannan ayoyi da muka kawo su haɗa da wancan hadisi da ya haɗa masu kaya ka kawo domin ya masa kakkausan suka, babu abin da suke koyar da mu face suna sanar da mu darajar rahmar Allah. Kada mu ɗebe tsammani daga rahmar Allah, mu dage tukuru, mu yi aiki tukuru da zumma cewa Allah zai gafarta mana. Shine fa saƙon da waɗannan ayoyi da wancan hadisi wanda ya haɗa masu ya kawo shine saƙon da suke isarwa gare mu al'ummar musulmi. Amma waɗanda suke ba musulmi ba za su iya ɗaukan waɗannan ayoyi da muka kawo su da wancan hadisi su yi kakkausan suka akai irin yadda ya haɗa masu suka yayi don ya buɗe musu ƙofa. Wannan bayani ne da muka yi a taƙaice. Sannan kuma akwai wata gaba da ya haɗa masu suka ya kawo wata aya ya ce tana cikin Suratun Nahali. Ayoyi ne guda biyu wanda kamar yadda yanzu za mu saka muku.
Baya bauta Allah ya tsara, je ka Suratul Nahl, ya ce fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin.
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
واعبد ربك.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Wannan aya kwata-kwata babu ita. Ayoyin nan guda biyu da aka janyo wa Yahaya ɗan Masussuka, babu waɗannan ayoyi guda biyu a cikin Suratun Nahli. Amma in akwai wani ba masussuke wanda yake ganin cewa zai gyara min wannan magana da na faɗa, to kaga sai ya faɗa mana cewa ayar a cikin Suratul Nahli aya ce ta nawa. Ya kawo ayoyi guda biyu wanda aran mai janyo masa. Amma ya ce wai waɗannan ayoyi suna cikin Suratul Nahli, wanda kwata-kwata ba a cikin Suratul Nahli suke ba. Amma dai dama ce ga kowane ba masu suke ya yi ƙoƙari ya kawo min inda waɗannan ayoyi suke a cikin wannan sura da suka wato da ya haɗa masu suka ya faɗa cewa waɗannan ayoyi guda biyu suna cikin Suratul Nahli. Na duba tun daga farko har ƙarshe, ban ci karo da waɗannan ayoyi guda biyu ba. Amma a iya gyara min idan ni ne kuskure, insha Allahu za a same ni daga cikin masu karɓan gyara. Da haka wannan shine warwarar shubuha kashi na 81 cikin 100 da muke ƙuduri za mu yi wa Yahaya ɗan Masussuka. Muna yin wannan ne liya halika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana, domin dukkan wanda yake da rabo na shari'a ya samu shari'a bisa gamsasshen hujjoji, wanda kuma Ubangiji ya rubuta masa halaka, da wannan kan babu yadda ka iya da shi, domin Allah ce fama tugunil wa ma tugunil ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minuna. Ayoyi da gargaɗi da kashedi da nasiha ba sa wadatar da mutanen da Allah bai rubuta musu imani ba. Allah ka sanya mu cikin muminai na ƙwarai. Allah Ubangiji ka karɓi rayuwarmu muna muminai na ƙwarai. Allah ka tashe mu tare da muminai na ƙwarai. Allah ka yi mana sakayya a gidan muminai na ƙwarai. Allah Ubangiji muna roƙonka ka yafe mana kurakuranmu. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.